Ba sa cikin ceton manzon Allah, kuma ba sa cikin ceton ahalin gidan manzon Allah. Ma'anar kuma taimakon Imamu Husaini shine ba kawai ka je filin Karbala ka bashi kariya ba, na'am, shine na farko. Alal misali, waɗanda suke a zamanin a filin Karbala, waɗanda suke a filin Karbala tare da Imamu Husaini, sahabbansa kenan. To kiran nasu ne a farko, kiran nasu ne waɗanda suke tare da Imamu Husaini, waɗanda suka bi Imamu Husaini daga Madina, wasu kuma suka bi shi daga Maka. Da yawa mutane dubunnai suka bi Imamu Husaini daga Maka, suka bi shi tun daga Madina har zuwa Maka, suka bi shi filin Karbala. Ko da aka zo filin Karbala, suka ga shirin ba na wasa ba ne, suka ga an jibge sojoji 4,000, shine kalacin farko, ƙarƙashin rundunar wani da ake ce masa Hor. To daga nan ne waɗansu suka ce, "Kai ya, kai ya, kai ya, mu da muke sa ran cewa mun biyo wannan bawan Allah ne, dan manzon Allah, saboda a je Kufa a kafa gwamnati mu samu mukamai, to kuma yanzu haka abin ya juya. Yanzu in muka tsaya gaban waɗannan sojojin, ai kalaci za su yi da mu. Mu gashi ba mu kai 'yan ɗaruruwa ne mu, sai mu tsaya a gaban waɗannan sojojin? Ai mun yi wato ainihin mun kashe kanmu kenan. Ai wannan kashe kai ne, ai ba haka ake yaƙi ba." Sai suka fara shafa ƙiya, suna sulalewa, suna guduwa. Da Imamu Hussein ya ga haka, sai ce a'a, ya tara jama'a, ya ce, "Duk wanda yake ganin ba a shirye yake taimake ni ba, jama'a, na ba shi izini ya tafiyarsa, ba lalle ba dole." Haka kuma suka kama hanya, suka sulale, suka yi tafiyarsu, suka bar shi da mutane ba su fice 100 ba. An gane aiko? To wannan kiran duk da kamar suna wannan izinin da Imamu Hussein ya ba su, izini ne na cewa an maka umarni, izini ne, na'am, haka ne, su bayan Allah suna da tausayi, ko ba haka ba? Sannan kuma sukan bar mutum ya zaɓa da kansa, ikhtiyari. Hatta Allah ta'ala ba cewa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kada wani ya ce ai tunda Imamu Hussein ya ba su izini shikenan ba su da laifi. Wa ya ce maka ba su da laifi? Wa ya ce maka ba su da laifi? Suna da laifi. Imamu Hussein ya ba su irin wannan izinin ne a matsayin faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ita to in kun ga ba za ku iya ba, shikenan, ga hanya nan. Suka kama hanya suka gudu kuwa. Sun kyauta saboda Allah? Ba su kyauta ba. Saboda a wurin akwai waɗansu kuma daga cikin sahabban Imamu Hussein waɗanda suka ce, "Ya ɗan manzan Allah," suka ce, "wallahi inda muna da rai 1000, a kashe mu mu dawo, a sake kashe mu mu sake dawowa har sau 1000," suka ce, "wallahi ba za mu barka ba, muna tare da kai a wannan filin har sai mun yi shahada ko kuma ka tsira." Suka ce, "Ya ɗan manzan Allah, idan muka tafi muka barka a wannan filin a gaban wayannan tsinannin sojojin, suka kashe ka kai kaɗai, to ranar gobe kiyama in mun haɗu da kakanka a filin alkiyama mu ce masa me?" Suka ce, "Ba za a taɓa yin wannan da mu ba." Suka ce, "Ya ɗan manzan Allah, in ka ga dama ka yi gabas da mu, in ka ga dama ka yi yamma da mu." Malaman tarihi suna cewa da ice gabas da yamma ɗin nan, wato suka fara cewa gabas saboda a gabas ne abokan gaba suke, a gabas ne sojojin suke. Manzo Imam Hussein ya fito daga ɓangaren Makka da Madina, wato kaga a yamma kenan, ya nufo gabas ɓangaren Iraki kenan. Suka ce, "In ka ga dama yi gabas da mu, wato danna da mu cikin waɗannan sojojin, duk abin da zai faru ya faru, ko kuma ka yi yamma da mu, ko kuma in ka ga dama ka ce mu koma gida, umarnin ka kawai muke saurare." Suka ce, "Amma wallahi ba za mu barka a wannan gurin ba." Sannan ya ce, "To sannunku, madalla, mun gode, Allah saka muku da alheri, haka ake so." Ya ce, "Kai, ni ban taba ganin abokai, ban taba ganin almajirai, ban taba ganin mabiya irin ku ba." Kaga wannan ya ƙara fito da laifin wa'ancan da suka silale, ko ba haka ba? Tamkar a wannan zamanin da muke ciki, mutum ya ce ai Malam Zakzaki rahama ne, Malam Zakzaki ba zai ce ai ka je wai sai ka dake a Abuja har sai an kashe ka ba.
Ai ba haka kawai Malam Zakzaky ba zai faɗi wannan ba. Eh, Malam Zakzaky ba zai faɗa ba. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, kamar yadda Imamu Hussein ya faɗa. Amma idan waɗansu suka dake fa, suka ce wallahi wani abu ba zai same ka ba ya dan manzon Allah Malam Zakzaki, sai bayan ba numfashinmu, sai a ce sun yi laifi? Yawwa.
Lafiya.
To haka al'amarin yake. Bayan wa'annan sahabban nasa, Imamu Husaini kuma haka ya kalli wa'annan abokan gabar ma, ya kalli cikinsu dandazonsu, ya ce kun san ku ko ni wane ne? Ya ce kuna yaƙata ne akan me? Ko ba ku san ni ba ne ne? Ya ce wanda ya san ni ya riga ya san ni, wanda bai san ni ba kuma ice ni ne Husaini, ni ne dan Ali, ni ne dan Fadima, ni ne jikan Muhammadu Rasulullahi. Ya ce mu ne a gidanmu wahayi yake sauka, mu ne aka saukar da Alkur'ani a cikinmu, mu ne aka shiryar da mu, aka shiryar da ku in ku mumine ne da haskenmu. Wato mu ne dalilin shirya ku in ku, tunda suna cewa Allahu akbar. Eh mana, suna cewa Allahu akbar su ma wayannan sojojin. Amma ashe yan Da'ish ne ashe. Saboda haka Imam Hussein ya dinka musu bayani, yana cewa yanzu kuna tunanin ku zub da jini na akan me? Laifin me nayi da za ku zub da jini na? Saboda na ce ban yarda da zalunci ba? Saboda na ce ban yarda da zub da jinin mutane da ake ba gaira ba dalili ba? Saboda na ce ni tafarkin kakana zan bi? Ice in ku ba ku da imani ma, ai ya kamata ku zama mutane, ku zama ƴaƴaye. Yaya wani zai sa ku ku kashe bayan Allah saboda duniyarsa? Wato ku rasa lahirar ku saboda duniyar wani kenan. Kalli wannan abun fa, mutum ya rasa lahirarsa ba ma saboda amfanin kansa ba, saboda amfanin waninsa. Kai, wannan tabewa da yawa take. Sannan su ma Imamu Hussein ya kalli cikinsu, ya ce a cikinku akwai wanda zai taimaka mana? Hal min nasirin yansuruna?
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، هيهات منا الذلة.
Bari dai mu gani. Sai aka ga yana ketowa, yana ketowa, yana ketowa, yana matsowa, yana tahowa gurin rundunar Imamu Hussein. A daidai wannan lokacin wasu daga cikin rundunar Imamu Hussein, sahabban Imamu Hussein, suka zara takubbansu suka ce ga horo nan yana matsowa, bari ya ƙaraso yanzu nan mai masa kwab ɗaya ba za mu bar shi kai ga Imamu Hussein ba. Suka zara takubbansu suka tinkare shi. Yana ƙara matsowa sai ake ganin alamun nadama da saduda da imani a fuskarsa. Saboda da takobinsa tana haka, amma sai aka ga yana haka da takobinsa, yana haka da takobinsa, ya sauke ta ƙasa. Sai aka ce to wannan ba yaƙi ya taho ba. Sai da ya zo dab da Imamu Husaini, sannan ya sunkuyi da kansa, ya ce ya ɗan manzon Allah, ya ce na cuce ka, na cuci kaina. Ya ce ya ɗan manzon Allah, ni ne wanda aka fara turowa, na zo na datse maka hanya, na hana ka gaba, na hana ka baya. Ya ce ya ɗan manzon Allah, ni ne wanda aka fara turowa, na hana ku kaiwa ga ruwa. Ya ce ya ɗan manzon Allah, na cuci kaina, yanzu na tuba Allah zai karɓe ni kuwa? Ya ce me zai hana? Ya ce Allah ai gafurur rahim ne, in ka tuba Allah ya karɓi tubanka. Ya ce ya ɗan manzon Allah, gani na kawo kaina, na tuba, a roƙon min Allah ya karɓe ni, na tuba, ba zan sake abin da na yi ba. Manzon Allah ya ce ka tafi, ba ka da wata matsala, an ta hurr. Ya ce kamar yadda mahaifiyarka ta kira ka hur ɗa, to kai hur ne, wato baka da wani laifi. Sannan ya miƙe tsaye ya ce ya ɗan manzon Allah, zan kuma tabbatar maka da tubana yanzu yanzu a gabanka. Ya ce zan juya wurin waɗannan abokan gaba, ya ce in yi shahada a gaba gare ka, saboda ina fata ranar gobe kiyama jini na ya shafi daga jinin ku, jinin Muhammadu Rasulullahi. Sannan ya juya ya tinkaru waɗannan abokan gaba yana kirari. Sai suka ga yanzu yanzu nan ya fita daga cikinsu, yana kafiri, abokin gabar Annabi da iyalan gidan Annabi, amma gashi ya dawo mumini. Ya tinkaro su yana kirari, yana wa zuri'an manzon Allah kirari. Nan da nan ku suka yi kansa, aka gwamza ya shahada a gaban Imamu Hussein. Allah ka arzuta mu da tuba irin na wurin. Wannan shine ma'anar labbaika ya Hussein.
Kaga shi wannan ya fahimci ma'anar. Yanzu ne za mu ɗaura ɗamara cewa to fansar gidan manzon Allah da waƙi'an Karbala da ma sauran waƙi'o'i da waƙi'ar Ƙillis, to yanzu ne za mu ɗauki fansa. Daga yanzu ne za mu ɗaura ɗamara cewa wato ainihin mu fatanmu shine mu zama hurru, wato mu yi shahada gaba ga Imamu Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wannan shine ma'anar amsa kiran Imamu Husaini lokacin da yake cewa hal min nasirin yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، هيهات منا الذلة.
Kuma kamar yadda muka faɗa, Allama Sayyid Zakzaki jikan Imamu Husaini ne. Ko da ba jikan Imamu Husaini ba ne, ko da wani mutum ne aka zalunce shi, to makarantar Imamu Husaini ta wajabta mana mu taimake shi. Wannan shine koyarwa makarantar Imamu Husaini, kar ka yadda da zalunci. Ai a wancan lokacin da Imamu Husaini ya dake ya tsaya, ba wai shi a kankin kansa ake zaluntarsa ba, ana zalunta al'umma ne. Ana zalunta al'umma ne, ya ce bai yadda ba. Ya yadda a kashe shi a filin Karbala, a yi daga-daga da shi, a cire kansa, a yi duk abin da za a yi, saboda ana zalunta al'umma. To da yake matacciyar zuciya ce da al'umma ba su faɗaka ba, ko ba lura ba. To yanzu shi ma Malam Zakzaki ai ya tsaya ne saboda ya ce bai yadda a cuci al'umma ba ko? Imamu Hussein a lokacinsa da ya yadda ya yi bai'a ya bi Yazidu, to da albashi za a yanka masa, ko ba haka ba? Da da shi za a dinga cin wannan masarautar. Malam Zakzaki da ya yadda ya bi waɗannan tsinannun mutanen azzaluman nan
Allah ya tsine masa albarka.
masu sace kuɗin jama'a suna kaiwa ƙasashen waje, da shi za a dinga ci. A baka ga sauran masu cewa su malamai ba ne, irin su wancan Lau yake ko wane ne? Wani Lau ko wace ce, ba da su aka raba kuɗin makamai ba? Saboda mai? Saboda sun bi. Da su ake cutar jama'a, da su ake cin kuɗin al'umma, kuɗin makamai, ko ba ku san wannan ba? To da Malam Zakzaki wal iyazu billahi shi ma ya bi su, ai da shi za a raba. Allah ya kiyashe mu. Amma sai ya zama na kan cewa shi ma ya faɗi irin abin da Imamu Husaini ya faɗa, cewa wato ainihin wato tsinanne ɗan tsinanne ya bani zaɓi tsakanin wato in wulaƙanta na ƙasƙanta in ci haram da kuma a kashe ni. Ya ce to na zaɓi cewa a kashe. Shi ne ma'anar cewa inna da'i ibn da'i khayyarani bayna sillati wa zilla, bayna sillati wa zilla, wato tsakanin a kashe ni da kuma na ƙasƙanta na wulaƙanta, shine na bi yarima na sha kiɗa, na bi azzalumai a ci da ni, ina so in zauna lafiya. Shine ma'anar azilla. Azilla kuma shine a kashe ka. Yace to da'i bin da'i, wato shege ɗan shege kenan. Wannan shine ma'anar da'i bin da'i a Larabci. Adda'i wanda ubansa ya da'awarsa. Wato abin da yake faruwa a wancan lokacin, su mace in ta yi zina, to sai wanda ya ga dama, wanda yake da kuɗi, wanda yake da dangi, sai ce ɗana ne, dama yana neman da sai ce ɗana ne. To in ya fi ƙarfin kowa sai a bashi ɗan. To wannan ɗan ya zama adda'i, ɗan da aka yi da'awarsa kenan. Ko kuma a ce wa uwar, to cikin samarin nan naki duk gaba ɗaya masu mu'amala da ke, to wa za ki ba wannan yarinyar yaron? Sai ta ce to, sai ta duba, ta duba, ta ce kai wane dai, kai wane. Sai ta tsakani, sai ta zaɓi wanda ta ga dama, sai a ce yo ta zaɓi wane yo. To adda'i kenan. Imamu Hussein ya ce inna da'i ibn da'i. Kaga me kenan ma'anarsa? Yawwa, shege dan shege kenan. Khayyarani, wai ya bani zaɓi, baina sillati wa zilla, tsakanin a kashe ni a zub da jini na da kuma na kaskanta na wulaƙanta, wato na bi shi amma za a ci duniya da ni. Sai ya ce haihata min nazilla.
هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة.
To wannan saboda haka wato ainihin a wayannan kwanaki masu albarka, kwanaki na tunawa da makarantar Imam Husaini, kwanaki na tunawa da ta'addancin da aka yi wa jikokin manzon Allah, Kwanaki na tunawa da kuma lokaci guda zaluncin da aka yi wasu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky a matsayinsa na ɓangaren wato gidan manzon Allah, a matsayinsa na ɓangaren al'umman manzon Allah. To za mu ci gaba da faɗa, muna nanatawa, muna cewa hayhata min zilla.
هيهات منا الذلة، هيهات منا الذلة، هيهات منا الذلة.
Wato ma'anar wannan shine ba za mu taɓa ɗaukan wulaƙanci ba, ba za mu taɓa ɗaukan ƙasƙanci ba, ba za mu bi rima mu sha kiɗa ba, kuma ba za mu fasa abin da muke yi ba. An gane aiko? Za mu ci gaba da fitowa muna hawa kan titina muna cewa labbaika ya Husaini. Ba uban da ya isa ya hana mu. Ko ba lura da wannan ba? Saboda haka ba za mu fasa ba. Saboda mun sami 'yan labarai cewa wasu na ta kutun kutun, na'am, an ce a wannan masallacin ma wasu wai sun ta kutun kutun, sun ta kulle kulle, sun ta shige da fice, sun ta sharrance sharrance, wai ba za mu zauna mu ambaci Imamu Husaini a wannan masallacin ba, wai ba za mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jaje a wannan masallacin ba. To amma binciken da muka yi har yanzu ba mu gano ma daga ina wato ainihin wannan kulle-kullen da makirce-makircen yake tasowa ba. Saboda tattaunawar da muke da jami'an 'yan sanda, sun ce ba ruwansu, sun ce ba ruwansu. Saboda ko ba komai jami'an 'yan sandan nan su ma musulmi ne ai ko? Yauwa, ai ba makiya annabi ba ne. Ko da kita iya akwai 'yan kaɗan a cikinsu, amma dai zuwa yanzu ba su bayyana ba. Saboda haka abin mamaki sai su jami'an 'yan sanda suka ce ba ruwansu. Kuma dama shi mai girma liman waziri, Allah ya kara masa lafiya, Tuntuni ya addu'ar fatan alheri, ya ce Allah ya taimaka.
Lahiya Allah.
Dama ya san ana yi. Kuma su ma hadiman wannan masallacin dukkaninsu ba 'yan wahabiya, ba 'yan wahabiya, ba makiya annabi ba ne, ba makiya zuri'ar manzon Allah ba ne. Suna so a yi, suna so a yi irin wannan taron, saboda duk wani mai imani wanda baya tare da waɗanda suka kashe jikokin manzon Allah, to yana jin daɗi ya ga an zo ana yi wa manzon Allah jaje. To sai muka rasa ina matsalar ta taso ne. Har yanzu dai muna bincike. Aka ce wai akwai wasu masu rauna, shi ma da muka bincika aka ce kai, ai ba ruwansu. Domin gaskiya mun sa har da an so a laƙabawa, an so a makalawa wani basarake, wato ainihin mai girma walin Kano. An so a yi masa sharri a ce wai shine yake gaba da Imamu Husaini, shine ya hana wai a yi abin da za a yi a wannan masallaci. To amma sai muka bi ta hanyar 'ya'yansa, da aka bincika ya ce ba ruwansa. Mun bincika ta hanyar 'ya'yansa, ya ce shi, ya ce ai shi a gidansu, ya ce ai kakanninsa gaba ɗaya masoyan annabi ne, kuma masoyan jikokin manzon Allah ne, ya za a yi masharri a haɗa shi rigima da gidan manzon Allah? Wannan shine bayanin da yake ƙasa. To muna tsammanin ko daga Abuja ne aka kullo ta, ba mu sani ba dai, ko daga Saudiya ne, ko daga Isra'ila ne, ba mu sani ba. Amma dai abin da muke cewa shine ko daga jahannama suka kullo ta, to ba su isa su hana mu ba. Abin da kawai za su iya yi shine su kashe mu. Amma hana mu ambatan Imamu Husaini, hana mu yi wa manzon Allah jajen abin da aka yi wa jikokinsa, wallahi ko shaidan bai isa ba. Saboda haka ƴan uwan ma da ba su zo ba yau, a gaya musu yanzu in an kammala, in an yi sallar la'asar, insha Allahu azim za a ci gaba da zama. Kuma gobe ma za a ci gaba da zama, jibi ma za a ci gaba da zama. Ranar Ashura za a yi gagarumin zama, za mu yi kamar yadda muka saba yi, insha Allahu azim. Za a ji sauran ƙarin bayani kuma ta inda ake ji. Kada wani ya zo ya ce muku ko an fasa ko an ɗauke daga nan an mai da shi wani guri, ba haka ba ne, ƙarya ne.
Gaskiya ne wannan.
Duk wanda ya ce muku an ɗauke daga nan an kai wani guri, to ƙarya ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ba mu san da wannan maganar ba. Saboda haka ana nan daram, a nan za mu yi. Za mu yi alfahari ranar gobe kiyama a yanka mu saboda mun ce labbaika ya Hussein.